لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma بعد، 'yan uwa musulmi, muna yi wa Allah godiya tabaraka wa ta'ala, mamallakin sammai da ƙasai. Ba ku da wani majibincin al'amarin ku, mai kula da sha'anin ku, mai taimaka muku in ba Allah ba. Allah shi ne wanda kowa ya risana masa. Duk wani abu mai ƙarfi ko wani abu isasshe, to ƙasƙantacce ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Godiya tabbata gare shi da ya tsoratar da mu akan bin sha'awa, sha'awa, sha'awa mai halakarwa. Allah ya tsoratar da mu ne akan mu bi sha'awar mu da son zuciya saboda so da tausayin da yake mana da jin ƙai. Ina shaidawa babu abin bauta da cancanta da dacewa sai shi kaɗai tabaraka wa ta'ala har abada, Ubangijin mutanen farko da na ƙarshe. Ina shaidawa annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, mutum na farko da zai ceci al'umma ranar tashi alƙiyama, sallallahu alaihi wasallam. Shi ne mafi girman wanda Allah ya zaɓa a duniya, shugaban halitta gaba ɗaya, cikamakin annabawa da manzannin Allah, tausayi ne ga halitta ga duniya gabaki ɗaya. Tsira da aminci Allah tabbata gare shi, shi da iyalan gidansa da matansa masu tsarki, da sahabbansa jagorori shugabanni masu hasken guraben alwala, ma'abuta matsayi mai girma, ma'abuta daraja ranar tashi alƙiyama, da wanda suka bi su da kyautatawa zuwa ƙarshen rayuwa. Ya ku yan uwana, Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam, sai ya rakkaba masa, ya gina shi akan sha'awa don ya jarrabe shi. Allah ce muna iya jarrabar ku da sharri da alheri, amma dukan ku gare mu za ku koma. Sha'awa idan aka dube ta a wani wuri ni'ima ce babba, idan mutum ya yi amfani da sha'awarsa wajen bin Allah. Yanzu yayin da mutum ya waye gari ba shi da sha'awa kwata-kwata, sai ga yana neman magani saboda ba shi da sha'awa. Wataƙila ka ga iyalinsa suna kai kukansu cewa baya kula su. Kaga rauni ya same shi. Sha'awa ta cin abu, sha'awa ta ɗanɗanon abu ni'ima ne. Idan mutum ya zama bayi da ita, sai ka ga yana tafiya wajen likita saboda baya jin ɗanɗano. Duk abu an nuna masa sai ga baya sha'awarsa, sai a ce baka da lafiya. Shi samun sha'awa ɗin ni'ima ce da Allah yake yi wa bayansa, amma ga wanda ya yi amfani da sha'awar wajen cin moriyarta akan abin da Allah yake so. Allah ya halicce mu maza da mata, sai ya kaddara namiji zai auri mace, za a yi auratayya tsakanin mace da namiji. Sai ya rakkaba wa mace sha'awa, ya rakkaba wa namiji sha'awa, sai ya sunnanta mana hanyar da za mu ci moriyar sha'awa shine mu yi aure. Ya shimfiɗa sharuɗa da ƙa'idoji da dokoki wajen yin aure, saboda kada mu yi rayuwa irin ta dabbobi. Taure da ɗan akuya shine zai je ya tarar da dabba 'yar uwarsa, ya je ya hauta ya bi ta a fili. Amma ɗan adam sai aka sa masa hijabi, sai aka baka kamala, sai aka baka mutunci. So duk wani abin da za ka yi na amfani da wannan sha'awar ba ta hanyar da Allah ya yarda ba, to sai zama abin zargi a gare ka. Kenan wannan sha'awar ta zama jarrabawa ce a kanka, wanda duk bai yi amfani da ita ta hanyar daidai ba. Kuma dama Allah yakan iya jarrabar bayansa da abin da ya ga dama. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana faɗa cewa Allah ya halicci sha'awa da jin ɗanɗano a tattare da mu. Ya mana wannan ne don mu nemi taimakon wannan sha'awa da jin ɗanɗano don mu samu morewar rayuwar duniya. An sa maka sha'awar abinci don ka ci ka ji daɗi, yana ƙara ma nutsuwa da kwanciyar hankali. So ashe yin sha'awa ɗin ko jin sha'awa ɗin nan dalili ne da za ka samu nutsuwa.
Da kwanciyar hankali idan ka bi ta ta hanyar da ta dace. Ya ce Allah ya sanya mana sha'awar cin abinci, Allah ya sanya mana sha'awar jin ɗanɗano da zaƙi, da jin ɗanɗanon gishiri, da jin ɗanɗanon kaza da sauransu. Ya ce wannan ni'ima ne, kuma da shi ne gangan jikinmu zai samu baƙa, zai samu wanzuwa. Ka ji ɗanɗanon abinci ka koma ka ci, ka ci alhamdulillah. Ka ji ɗanɗanon abin sha ka ce a maka kaza, ka sha ka ce alhamdulillah. Jikinka ya samu lafiya, ka zo ka yi sallah, ka yi ibada. Kenan akwai hikima da Allah ya mana wannan don mu bauta masa. Allah ya ba mu sha'awa ta aure, in ji Ibn Taymiyyah, da jin ɗanɗano. Ya ce ita kanta wannan hikima ko sha'awa ta aure ni'ima ce daga Allah, da shi ne za a samu baƙa'un nasali, wato a samu zuri'a. Ba sai mutum ya yi sha'awar mace ba sai ya aure ta, ta dalilin aurenta in suka sadu da juna sai a samu hayayyafa. Ashe sha'awar alheri ne da Allah ya yi mana ita da za mu amfana da ita. Ya ce idan mutum ya nemi wato amfanuwa da wannan sha'awa ɗin a bisa abin da aka umarce shi, to ya zama to ya samu rabauta sa'adatan fid duniya wal akhirah, kuma ya zama cikin wanda Allah ya musu ni'ima a duniya da lahira, kuma ni'ima mutlaqa. Idan kuma mutum ya amfani da wannan sha'awa fi ma wato hazzarahu alaina, cikin abin da aka haramta mana aka tsoratar da mu, ya ci abin da yake na haram ne, ya yi amfani da sha'awarsa, ya ci haram, ya ci kayan wani, ya ci abin da Allah ya haramta a ci, ya ci dabbar da Allah ya haramta a ci, kaga ya bi sha'awarsa ya aikata haram. Ko kuma ya yi sha'awar neman kuɗi, ya je ya nemo kuɗin da Allah ya haramta a nema, ko kuma ya wuce gona da iri saboda sha'awar morewa duniya, dukiyarsa ɗin ta halalce, amma ya yi amfani da ita wajen almubazzaranci da ɓata dukiyar da ɓarna da ita, ya wuce gona da iri. Ko kuma misali ya yi ta'addanci a kan iyalinsa, Allah ya ba shi dama a kan iyalinsa, amma sai ya yi amfani da iyalinsa ta hanyar da Allah ya haramta. Ga shi iyalinsa ne, amma yana amfani da ita ta hanyar da Allah ya haramta, ko baiwarsa ko bayansa, to ya zama cikin azzalumai masu ƙetare gona da iyaka. Mutane suna da wata fahimta wasu, ko in ce ganganci. Yanzu mutum yana tare da iyalinsa da Allah ya halatta masa. Na'am, Allah ya halatta maka iyalinka, amma Allah ya kafa maka doka da ka'ida da za ka ci moriyar rayuwa da iyalinka. Haka ita ma Allah ya halatta mata, ya kafa mata doka da za ta ci amfanin rayuwa da kai. To sai mutum ya zo ya nemi matarsa ta baya. Ana saduwa da ita ta gaba, amma shi sai sadu da ita ta dubura wajen ba haya saduwa. In an yi magana sai ce matarsa ce. Wallahi akwai matan da suke cewa mazajensu ba sa neman su sai ta dubura. Akwai matar da yarinya ce karama, sai da ta ɗau lokaci mai tsawo mai gidanta ta ne yanke alaƙa da ita, bata ma san cewa ta gaba ake saduwa da mace ba wallahi. Ta zo take fatawa. Shi kuma abin da ya faru, ciwo ya sa mata, musiba ce ta same ta, ta je asibiti aka ce me ya faru, ta ce ai gashi gashi. Gaba ɗaya a rayuwarta auren da ta yi ta dubura ta yake saduwa da ita. Saboda bin sha'awar da yake so shi. Ka duba shaiɗan ya haramta masa inda aka halatta masa, sai ya koma wani ɓangare. Wattaba'u shahawat kenan, fa sawfa yalqawna ghayya. Kaga yanzu aure yayi na musulunci, amma ya keta dokar Allah a ciki. A cikin wannan al'umma akwai mutumin da zai zo alaƙa ta auratayya zai yi da iyalinsa, sai ya je ya ɗauki ƙatuwar talabishin ya kunna blue film, fim ɗin Turawa da suke lalata da mata tsirara da gederin, ya kunna ya kashe wuta, ya tirsasa wa iyalinsa sai ya yi amfani da ita ta irin wannan yankin. Duk a cikin wannan al'umma ana samu. In an yi magana ce matarsa ce. Shi ne nan Ibn Taymiyyah yake cewa zai iya yiwuwa cikin abin da Allah ya halatta maka ka yi ta'addi, ka yi ta'addanci, ka wuce gona da iri akan wannan. Yanzu waɗannan Turawan, waɗannan tsinannin, akwai abin sha'awa a rayuwarsu. Haka yau da yawa daga cikin mata su kansu suna shiga cikin wasu tashoshi don raya sha'awarsu, developing na sha'awarsu, suna kallon matan Turawa, suna shiga wato ɓangarori marasa kyau, suna kwafo munanan ɗabi'u, suna ƙoƙarin ɗabbaƙa shi a rayuwarsu ta aure.
Sha'awa ce mai halakarwa, tunda Allah ya shimfiɗa maka doka da ƙa'ida. Wani ya tilasta wa iyalinsa sai ta sha maniyinsa, subhanallah, saboda ya ga Turawa suna yi. An tada hankali, an zo ana fatawa, ya ce in ba haka ba sai dai aure ya samu matsala. Ka duba wani irin dabbanci da rashin hankali, ka duba wani irin gajeren tunani. Abinda yau in ya taba jikinka ba za ka iya fitowa da shi ba, sai ka yanke, sai ka wanke. Amma kana sa wani sai ya sha shi, ya shafa a jikinsa, duka ɓangaren mazan da matan duk ba wanda ba sa yi. Wallahi tallahi malam, wasu abubuwan ba za su faɗi ba malam. Idan ana gaya ma abubuwan da mutane suke a cikin gidajensu ba, keta dokar Allah. Me ya ja mana wannan? Kwaikwayon Turawa, kallon waɗannan fina-finai, karanta takardu masu tada sha'awa da tada hankali. Mutum ya kaucewa rubutu na musulunci da abin da malaman musulunci suka karanta, ya je ya kama aikata barna saboda bin son zuciya da ainihin wato bin sha'awa. Daga cikin mutane, saboda taimakon sha'awarsu da biyan bukatarsu, mutum sai ya je ga yadda Allah ya halicce shi, sai ya je yana shan maganin gargajiya, yana shan itatuwa, wai maganin ƙarfin maza. Ya je ta azabtar da iyalinsa. Wa ya halitta maka ka fita daga cikin hayyacin da Allah ya halicce ka? Wai yau a tunani irin na Bahaushe, wanda yake da wannan damar yake azabtar da mace, wannan shine namiji. Amma ya kamata ka sani, kai kanka gangan jikinka yana da haƙƙi a kanka, kuma ba wanda ya ce ka je ka canja yanayinka ka koma wani yanayi extraordinary saboda kana ganin kana da mata ko kana da mata. Ana yawo a fili ana batsa masu sai da magungunan gargajiya, ana batsa rashin mutunci, rashin girmama kai. Kaga mutum yana faɗin maganganu na ƙazanta, kaga mutane suna layi suna zuwa suna sayan waɗannan magunguna. Ai namiji ne shi, ai shi kaza ma yake. Ka tausaya wa wannan matar, ba abincin kirki da ya bata, ba kulawan kirki da ya bata, ya kwana yana mata azaba. Shi kuma wannan addini ne? Tambaya nake, shari'a ce wannan? Yanzu ko rago ne yake bin tinkiya ya yi a kanta, ai ya cutar da ita. Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim yana cewa alaƙa namiji da mace mai zaman lafiya shine wanda yake lokacin da yake da sha'awa ya, lokacin da bai da sha'awa da zai ba. Duk wanda ya fitar da kansa daga wannan hayyacin, ya ce bari ya koma wani yanayi na daban, to ya mai da kansa rayuwa irin ta dabbobi. Ya ce kuma daga cikin abin da yake kawo mutane mutuwa da wuri shine yawaita yin jima'i da kullum zan wa mace akai akai, ba ni na faɗa ba, kai faɗa, da mutuwar ido. Ya ce a rayuwar mutum, a ƙarshe rayuwarsa idansa zai zama yana da matsala da zai kare da shi lafiya ba. Ku fahimce ni, ba fa cewa aka yi haramun ba ne, halal ne a yi aure, amma muna magana ne akan bin sha'awa a wuce gona da iri. Kuma ku kun sani wannan harkar shaye-shayen magunguna na gargajiyar nan ta zama ruwan dare a cikin al'umma. Kai tsaye mutum za ga a teburinsa sai ya jera roba roba wajen guda bakwai, kala kala: wancan na kaza ne, wancan da safe za a sha, wancan sai za ka kwanta, wancan in ka gama sai ka sha shi, wancan kaza. Haba, ka tsaya yadda Allah ya halicce ka normal, sai ka zauna lafiya, hankalin ka ya kwanta. Akwai waɗanda suka yi ta shan waɗannan magungunan, daga baya musiba ta same su, kamu da ciwon gaba. Akwai wanda ya je ya shawo maganin, ya zo ya tarar da iyalin ba ta nan, ihu ya ta yi, abin kunya, abin tozarta gaban 'ya'yansa. Sai da aka je asibiti, aka je aka yi masa tiyata, aka yi masa wani aiki akan wannan. Ka duba wannan, wa ya sa ka? Duk wannan yana daga cikin mai wuce gona da iri akan harkar sha'awa da mutane suke. Ku sani cewa akan abin da Allah ya halatta ma din, za ka iya yin wani abu wanda yake ka saba wa Allah. An samu wani kullum iyalinsa.
Yana burgewa. A ai jarumi ne. Jahili dai. Jahili dai. Musamman a ƙauyuka inda ba a yi karatun addini sosai ba, sai a ga wannan jarumta ne. Ai yayi aure ya kori kaza. Ai ma ai yanzu matan da ya kora, ya kori mata sun kai bakwai, takwas. Saboda kullum akan itatuwa yake. Yanzu wannan ba zalunci ba ne? Addini ne wannan? To ita matar ba ta da haƙƙi? Ita ba ta da lokaci? Ba rai ba ne ba? ‘Yan uwana musulmi, wanda duk ya lura da halin da muke ciki zai ga irin yadda mutane suke ta'allakuwa da sha'awa, suke fitina. Sha'awa ɗin jama'a kala kala ne. Akwai sha'awa ta jinsi, akwai sha'awa ta cin abu, akwai sha'awa na saɓon Allah umuman, akwai sha'awa ta zina, akwai sha'awa ta luwaɗi, akwai sha'awa ta kaza da sauransu. Duka idan mutum ya amfani da sha'awarsa wajen saɓa wa Allah, to rayuwarsa ba ta yin kyau. Da yawa daga mutane an sanya musu son harkar mata da fitintunuwa akan mata. Harkar mata, fitintunuwa a kansu. Wanda na buga muku misali a cikin abin da ya gabata. Wani Allah ya jarabe shi akan sutura, shi kuma bala'in rayuwarsa akan sutura ne. Bai ciyar da uwar da ta haife shi ba, bai ɗauki nauyin mahaifinsa ba, amma gaba ɗaya duk abin da ya samu akan sutura take ƙarewa. Kuma zai iya sacrifice akan komai dangane da sutura, shi kuma inda Allah ya jarabe shi kenan. Amma ga larurar da ya kamata ya sauke nauyi a kai, ba zai iya yi ba. Wani akan abin hawa yake ƙarewa, wani duk abin da ya samu akan mota take ƙarewa. Abin da yake sha'awa ya zama yana hawa motar da wani baya hawa, ko kuma motar da ta kowa ta kyau. Shi kuma rayuwarsa kenan, duk abin da ya samu a nan yake kashewa. Kashe wannan ya canja wannan, kashe wannan ya canja wannan, shi kuma rayuwarsa kenan. Wani akan kaza, wani akan gidan zama, wani akan kaza. Mutane different wato ideas, yadda suke fahimtar abubuwa irin rayuwa. Kuma duk abin sai ga ba shine larura ba. Ka duba me ya larura. Yanzu bature yana da kamfanin motoci, yana da kamfanin kaza sauransu. Sai ga ya shekara kaza yana yawo daga shi sai gajeren wando. Amma shi zai ma shi yake da biliyoyin kuɗi na kamfanin da yake da shi. Kai kuma rayuwar kai baka taimaki wani ba, baka taimaka wanda ya zama larura ka taimaka musu ba, ka ƙarar da rayuwarka akan wannan. Kuma Allah ya jarrabe ka, ya ɗora maka rayuwarka akan wannan, ba yadda za ka yi. Wani kuma aurace aurace, ya auri wannan ya saki, ya auri wannan ya saki. Wani ya ce, ai shi wallahi tallahi shi mace duk inda ya ga mace yana son ta. Taimakon Allah insha Allah ta'ala, in dai ana samun mace da kuɗi wallahi sai ya auro ta. So ba abu ne mai wahala ba ko in ya aura ya saki, aura ya saki, saboda yana da kuɗi, shi kuma nan sha'awarsa take. Ita auren 'ya'yan mutane yana ta sakewa. Da ya kammala da wannan sai ya sallame ta, da ya kammala da wannan sai ya sallame ta, da ya kammala da wannan sai ya sallame ta. Duk wannan ittiba'u shahawat ne. Wasu kuma akan wasa. Wasa shi kuma sha'awarsa akan wasa. Ga mutum da dattijan takansa, mutum takansa, rayuwarsa ta kusa karewa, amma ya kare kullum bai da aiki sai kallon bal. Ga tsufa ya zo masa, sai ya yi awa 2, awa 3, duk tashoshin da ake bal a duniya wallahi ya san su. Tsufa ya kama shi, amma kullum remote ɗinsa tashar ƙwallo kawai ke kallo, ita ne take ɗauke masa kewa. Ba zai iya karanta Qur'ani ba, ba zai iya salatin annabi ba, ba zai iya zuwa masallaci ya zauna magariba da isha'i ba. Shi kuma abin da Allah ya jarrabe shi kenan. Wasanni da sha'awar wasa, wanda kuma ga alert ana ta yi masa alamar ya kusa tafiya, amma bai farga ba, bai gane ba. Yau ka duba yadda samarinmu suka shiga sha'awar harkar wasanni ya ɗauki hankalinsu ya fi komai. In kuna so ku ga ɗan adam da yamma, to ku tafi filin bal. Ya fi masallacin juma'a cika. Ga mutane da mutuncinsu da motarsa, da tsafiyar mota lafiyayya, sai ya haƙura da zuwa kasuwa ya tafi filin bal. Mashin ɗinsa lafiyayye zai wanke, ya je fakin, ya zauna da shi ake, "Hey, hey," ana ihu, ana kaza. Da matansa da 'ya'yansa da komai, shi kuma abin da Allah ya jarrabe shi kenan. Wanda su ma da suke watakila suna da ɗan amfani, sun motsa jikinsu, sun yi kaza, watakila yanzu akwai abin duniya za su samu. Kai ɗan kallo mai amfani kai? Me ya ribar ka kai? Ka ƙi zuwa kasuwa, ya tashi daga kasuwa, rufe shagon sa, ta wallahi yau akwai match. Gaba ɗaya rayuwarsa, amma kuma zai iya yin minti 30 a masallacin unguwarsu bayan magariba da isha'i, shi kuma inda aka jarrabe shi kuma shi can sha'awar take. Ga yara ana ta bugawa, ba magana sallar magariba. Dama ana shigowa unguwa ne an idar da sallar magariba, duk da gajerun wandunan su za su shigo. Wani abu alfahari ne, bal a hannunsu da gajeren wando a hannunsu. Fa sawfa tus'alun. Akwai tambaya. Ba ka da wani uzurin da Zina da luwaɗi duk sha'awa take kai mutane. Wani bai ɗauki zina wani abu ba. Duba ƙazanta irin ta luwaɗi. Akwai wanda sana'a su kenan malam, sun sanu a ƙasar nan. Yau an liƙa wasu abubuwa masu muhimmanci a kan luwaɗi. Idan kana neman wani abu, akwai wurin da idan ka je kana neman wani abu, wallahi sai an yi luwaɗi da kai, in kana so a baka, in baka so a bari. Nawa ne aka ba su takardun aiki bayan an yi luwaɗi da su? Nawa ne aka musu alfarma ta kaza ta gwamnati ko ta siyasa sai bayan an keɓanta da su? Akwai wanda su kuma jarabar duniya da Allah ya ɗora musu shine su nemi ɗan uwansu namiji, ba su da lokacin matansu. Wata mata tana cewa ce wallahi malam, a falo na na kama shi yana luwaɗi da samarin unguwa, da ido na na gaji. Ta ce wallahi malam, sai ne wata 7 ina bin mutumin nan, bai da lokaci na. Ta ce wata rana ta je unguwa, tana dawowa ta tarar da shi a falo ya danne ɗa namiji saurayi matashi, yana kwance da shi a falonsa. A gama ya ɗauki ₦150,000 ya bashi ko 300,000, wanda iya wayanka iya kuɗin za a baka, iya wautar ka iya ƙarancin kuɗin za a baka. Wannan matarsa da yake tare da ita take fatawar ta ci gaba da zama da shi ko ta rabu da shi. Bai da lokacinta. Allah ya jarabe shi, sha'awar shi kuma a nan take. To shi yasa wasu sha'awar ita za ta halakar da su. Da su kansu matan, akwai wanda ba sa yin mazansu, ba su da lokacin masu saboda sha'awa, sai ‘yar uwarta mace take biya mata buƙatar ta. Wannan ga sunan birjik, haka ake yi, yayi ne yanzu mace ta nemi ‘yar uwarta mace, almusahaha. Idan mutum bai farga ba, sai ya je iyalinsa su fada ko ‘ya'yansa su fada. Jama'ar musulmi, ina shaida muku a yau akwai matan da suke bi gida-gida suna neman matan aure, suna neman matan aure, abokanan harka wanda za su yi wannan ƙawance da su. Yanzu yara ƙanana 'yan makaranta da 'yan siniya da jiniya har sun iya mommy da daddy da mommy da daughter. Yarinya budurwa sai ta samu yarinya ƙarama da take da ƙarancin shekaru, sai ta ɗauke ta as daughter, mommy and daughter. Wallahi haka suke. Su rinka zama suna taɓa wa junansu wurare na sha'awa, ita kuma tana ɗaukar nauyinta, tana ba ta abubuwa, tana ba ta kuɗi, ko tana mata kaza, ko tana kai mata ziyara. Shi yasa a hir yayin da kaga yarinyar ka ƙarama tana da alaƙa da wata babbar mace da ta girme ta, ka bincika, ka sa ido, ko a makaranta ko a islamiyya ko a unguwarku, tunda ba sa'a ta bace, ba shekarun su kaɗai ba. Ga Malam Bashir yana zaune nan, shaida ne, gashi nan. Wata nawa yayi yana program akan yara, wallahi inda zai bayani abin da ya gani na tashi hankali, wallahi sai kun fashe da kuka. Malam, yanzu luwaɗi ake da yara ƙanana 'yan shekara 9, 7, 11, 12, yara 'yan junior secondary, 'yan primary. Su ya su an koya musu, ko kuma suna zuwa gurin manya suna yi da su, saboda bin shahawat, sha'awa. Hatta kai ga yau abun kunya ne yaro ƙarami ka zo kana masa waɗannan maganganun, amma dole ka yi masa don ya gane. Ka zo yaro ɗan shekara 7, ɗan shekara 8, ɗan shekara 10, kana masa maganar luwaɗi, ya san me luwaɗi? To zamani ya sa dole ya san luwaɗi. Ka zo yarinya yar ƙarama, yar shekara 10, yar shekara 11, yar shekara 9, kana mata maganar wai maɗigo, mace ta nemi yar uwarta, dole ka yi mata bayani, saboda in baka yi ba ma zamani ya sanar da ita. Masa'ib nan ake bayani a garin nan fa, ba wani guri ba fa. An samu mata suna nan sun zo daga kudu, kyawawan mata masu ciwon kanjamau, sun kama gidajensu, ana ta zina da su, ana ta kamuwa. Har lissafin alƙaluma ana cewa a yanzu ana lissafin sama da mutum 200 sun kamu da ciwon kanjamau saboda wannan bala'i. A nan nan cikin gari an samu wannan kes ɗin. Baƙin mata sun taho daga wuri, an yi cincirindo ana ta bin su. Wai yanzu mutum a titi yana tafiya, ya ga yarinya kyakkyawa, musulma ko kafira, sai ya bi ta, sai ya ɗauke ta, sai ya tafi da ita. Wasu har gidajensu ake bin su. Ba za ku iya fahimtar abin ba sai kun tambayi masu yin harka, za su ba ku mamaki. Kun ga wannan neman matan, malam, ana yin sa da gaske. Akwai wanda zai yi wanka ya bar gidansa, ba zai fita ba ma sai ƙarfe 10:30 ko ƙarfe 11 ko 12. Zai yi wanka ya fita da motarsa, ya je ya ɗebi mata, ya je ya alaƙa da su, ya dawo. Ba zai dawo gidansa ba sai bayan ƙarfe 2 ko ƙarfe 3. Ya ɗebo bala'i ya zo ya shuka a gidansa. Yanzu ga shi nan, 'yan mata ne suna nan, an kama wasu magani, security sun kama su magani, kyawawan mata Daga hanya ta Allah. Ibn Qayyim yake cewa yayin da bawa ya kasance ba zai taɓa rabuwa da son zuciya ba matuƙar yana raye, to sai Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kaddara mai sha'awa, sai ya bashi yaya zai warware wannan son zuciya din, ya biya buƙatarsa ta sha'awa a matsayinsa na ɗan adam don kada a zalunce shi. Sai ya yi masa mace. Ya fara daga Annabi Adam da Hawa. Allah ya yi Adam, sai ya Hawa, sai ya ce Adam ya zake wa Hawa sai alaƙa ta halal. To shi ma ɗan adam sai Allah ya bashi mace. Sai aka ce ka je ka nemi aure ta hanya ta sunna don ka samu biyan buƙatar ka, ka kare mutuncinka. Annabi ce fa innahu lahu wija. Yin aure ɗin nan shine zai zama to maka kariya. Yau rayuwar mu a cike take da sha'awa, raya wurare na sha'awa, taimakon abin da zai kawo fitina. Idan kana so ka ga wannan, ka ga za mu aure da 'ya'yanmu. Idan za mu aure da 'ya'yanmu, 'yan mata ne suke haɗuwa, ƙawayen amarya, su caɓa kwalliya halal. Billahi azimu, yau shigan da 'ya'yan musulmi suke yi, 'ya'yan annabawa ba sa yi. Ku shaida ne, kun sani a cikin gidajenmu da unguwanninmu muna kallo ai. Kaga yarinya idan ka ganta sai dai ka tsaftar da yawo. Da ubanta da uwarta musulmai sun sa kaya sun matse. Ba wannan ba, ga gidajen rawa da kiɗa, event centers da mun faɗa mun yi magana, a tsakiyar unguwanni ake buɗe su, a yi kiɗa, a yi rawa, maza da mata a haɗu a rungumi juna halal. Kuma sai a zo ana ihu a ce muna cikin wahala, wallahi tallahi mun shiga uku, mu halin nan ba mu yarda da shi ba kaza. Ai wahala ai da saura ma in dai ba a daina saba wa Allah ba. Ina da iko in hana ƴata kaza, ina da iko in hana ɗana kaza, amma lalacewa ta kai yau tsoron ƴaƴanmu muke ji. Tsoron ƴaƴanmu muke ji. A garin nan wata yarinya ta kashe yayanta saboda kawai za a yi aure, ta ce sai ta kira DJ. Abu ne sananne. Ta ɗauki makami ta kashe shi a cikin gidansu, ya zama gawa ya mutu, saboda kawai ya ce ba za a kira masu kiɗa da waƙa ba, kada a saba wa Allah. Kuma lafiya ƙalau ta kashe shi, kuma tana can tana cin gabza a gidan kurkuku. Nan da wani lokaci kuma za su sallame ta. Ta kashe shi, ta kashe banza, saboda goyon bayan ɓarna. Dan Allah mu daina kai tunaninmu nesa. In fa musuluncin za mu yi da gaske, mu daina munafunci, mu yi da gaske. Wani bawan Allah yana da gida, yana da fili a cikin unguwa. Na ga ya mai da shi wannan event center. Na ce yanzu kai abin da za ka ba da gudunmawa al'umma annabi kenan? Ce wallahi malam gaskiya ne. Na ce wallahi duk yadda aka zo aka yi, wallahi sai an kai ma kamasho da kai da iyayen da suka haife ka. Duk lokacin da mace ta yi tsiraici aka yi kiɗa aka yi rawa a wurin nan, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Ka yi da ko kyauta ka bayar. Amma yanzu shine hanyar samun kuɗi, a tara ƙarti balagaggu, a kunna wa 'yan mata masu ƙananan shekaru, shekara 16, 17, su kwana ana kiɗa ana rawa. Kana sane 'yarka ta fita ta tafi biki, bata dawo ba sai bayan ƙarfe 3. Kuma ka zo a masallaci ka zauna a sahun gaba kana jira, kana salati annabi. Malamai magabata sun tsoratar da mu akan harkar sha'awa da bin sha'awa. An ba mu labarin wani, Allah kiyaye, Allah ka ba mu kariya. Wani bawan Allah da ake ce da shi Salihul Mu'addin, Ibn al-Jawzi ne ya kawo a cikin Zammul Hawa. Ladani ne mai kiran sallah, mutumin kirki salihi. An ce sai da shekara 40 yana kiran sallah. Ku duba malam bala'in sha'awa. Shekara 40. Ya hau, a da ba speaker, ya hau manara zai kira sallah, kullum sai ya hango wata yarinya budurwa Kirista a maƙotan masallaci. Kawai sai Allah ya jarabe shi, sai fitinar ta shiga cikin ransa. Yana sauka yana gama kiran sallar, kawai sai ya je kwankwasa ƙofa. Kaga son zuciya. Aka buɗe masa ƙofa, aka ce waye? Ce ni ne Salihul Mu'addin. Ta ce shigo. Yana shigowa ya sa hannu ya rungume yarinya. Sai ta ce, a ku ne mutanen kirki masu amana, masu addini. Antum ashabul amanat, fama hadhihi al-khiyana? Kai mai kiran sallah, kai mai kira a Allah, wace irin ha'inci ne wannan daga buɗe ƙofa kai mun wannan abu? Yarinya karama take gaya. Ya ce ko ki mun da'a, ki bi ni, ki bani abin da nake so, in ba ka ba yau in kashe ki. Ta ce a'a, zan baka dama, kar ka kashe ni, Amma ina so sai ka bar wannan addinin naka. Take ce mata, na barranta, babu ni ba musulunci, kuma ba ni ba Annabi Muhammad. Kawai sai ya kusance ta. Ka duba makirci irin na mata. Sai da ya zo kusa da ita, ba ta ba shi dama ya yadda ita ba. Sai ta ce, a ni ban yadda ba, ai ka faɗi wannan ne dan kawai ka biya buƙatar ka kuma ka koma kan addinin ka. Dan in daɗa tabbatarwa, ga naman alade muna da shi a gidan nan, ka je ka ci. Ya ce a bashi, ya ɗauki naman alade ya ci. Sai ta ce, to ƙara da giya ka sha. Ya sha, yana shan giya sai ya bugu. Sai ta ce da shi, hau sama ka jira babana, in ya dawo sai ya ɗaura min aure ni da kai. Ya hau sama, ta kule ƙofar ƙasa, ta bar shi ya hau sama. Daga hawa saman nan ya je irikito ya faɗo, take ya mutu. Ubanta ya zo ya ce, wannan fa? Ta ce, kaji kaji abin da ya faru. Ta naɗe shi da tsumma. Ubanta ya ɗauke shi ya je jefa shi a bola a bakin hanya, ya jefa shi. Ibn al-Jawzi ya ce shine labarin sai ya yaɗu har yanzu ake gaya mana. Me ya ja masa wannan? Bin sha'awa. A ƙasar da aka ba mu labari, yaro ne mahaddacin Qur'ani. Wani ya je ya yaudare shi, wani ɗan siyasa ƙazami, aka ce masa in yana so ya samu kujerar ta siyasa sai ya samu mahaddacin Qur'ani ya yi luwaɗi shi, ya yi luwaɗi shi. Aka dace masa sai ya ɗauke shi a kai shi umra, ya je gindin Ka'aba, gidan da ya fi ko ina kusanci da Ka'aba, ya yi luwaɗi da shi yana kallon Ka'aba. Kuma haka aka yi. A ƙasar nan ake ba da wannan labarin, an faɗa, an yi kuka, an zubar da hawaye. Ya je kuma ya yi saboda sha'awa a bashi wani abu na duniya. Akwai waɗanda ake ruɗansu a raba su da addinin saboda sha'awar kuɗi. Akwai yara a garin nan, akwai a wasu garuruka, akwai yara ne ƙwararrun yara 'yan boko da suna barin addini, wasu 'yan atheist. Atheist ba addini. Da ido na na karanta, yaro ne musulmi na ɗan arewa yake cewa shi bai taɓa sanin jahilcin wanda ya yi Ƙur'ani ba. Wannan magana ta wanda ya Ƙur'ani, sai da ya karanta Ƙur'ani ya gane cewa wanda ya wannan magana ya fi ɗan adam jahilci sau 1000. Suna nan da sunan nakinsu, 'yan arewa musulmi suna da wannan aƙida ta atheist, suna nan a cikin jami'o'i, suna nan a cikin kwalejoji, a Facebook kan suna nan birjik, za su fito su zagi Allah, Turawa su ba su kuɗi, a gayyace su conferences na Turawa, su je su ta gabatar da paper cewa mun taɓa yin musulunci, mun gane yaudara ne, saboda kwaɗayin abin duniya da sha'awa. Ya ku yan uwana musulmi, mu yi ƙoƙari mu nesantar da kanmu da dukkan abin da zai iya raba mu da addinin mu ta hanyar sha'awa. Mu yi at-ta'affuf, abin da za mu samu kariya daga faɗa halakar sha'awa, kamewa, kamewa da bin Allah, imani, cikakken imani, san Allah. Ku tuna Annabi Yusuf, yadda wannan mata ta neme shi, amma tsoron Allah ya sa ya ƙaurace mata, Imra'atul Aziz. Kuma dukkan abin da ya shafi kallo, mu tsarkake gidajenmu da kayan kallo. Jama'a, mu tsarkake gidajenmu, Ahlus Sunna, mu tsarkake gidajenmu da kayan kallo. Mu daina ba wa matanmu dama suna da remote control, suna buɗe mana tashoshin da suka ga dama, ƴaƴanmu suna kallo. Ka yi itikafi a masallaci, kana zuwa gurin karatu, kana zuwa kaza, amma gidanka kuma ƙazantaccen gida. Kuma da kuɗinka in kati ya ƙare ka saya musu, in talabishin ta lalace ka gyara musu, amma ana kallon tashoshi na batsa, tashoshi na masifa, tashoshi na lalata tarbiyya. Mu tsarkake gidajenmu, mu tsarkake wayoyinmu, shi ma duk sha'awa ne. Ka tabbatar duk abin da kake gani a wayanka, wallahi sai Allah ya tambaye ka, ko da yawa ko kaɗan. Duk abin da ka gani, ko mai kyau ko sharri, wannan kaɗai ya ishe ka musiba da hisabi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai yi maka. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك.